Mutanen da ba su da yawan magana su guji yin waɗannan kurakuran. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin channel ɗinmu mai albarka. Sunana Fatima Jibrin. In kallon ka kenan na farko, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Yau ina ɗauke muku da wasu shawarwari na mutanen da ba sa son yawan magana. Idan na ce mutanen da ba sa son yawan magana ko ba su da yawan magana, akwai mutane da magana yakan gundure su, kamar in ana hira sai ka ji duk sun ƙosa, hiran tun yana daɗi sai ka ji sun zo lokaci kaɗan za su ji hiran ya daina musu daɗi. To waɗannan kurakuran ya kamata su guje mawa. Na farko shi ne yadda da kai. Dama mutum idan bai yarda da kanshi ba tun farko ya rikito. Me yasa na ce ya rikito? Saboda duk abin da za ka faɗa dole ne sai ka yi tunani ka shin mai amfani za ka faɗa ko mara amfani za ka faɗa. Idan ka kasance baka yarda da kanka ba, maganan ma ba za ka iya yi ba, ballantana har ka faɗi mai amfani ko mara amfani. Na biyu shine magana a hankali. Mutum ya dinga magana a hankali, ba wai murya a hankali ba, a'a. Idan kai ɗaya biyu, kuma sannan ɗaya biyun ya kasance mai ma'ana fa, ba mara ma'ana ba. Ɗaya biyu in kana haka, mutane ba za ma su gane cewa ba ka da yawan magana ba ko kai shiru-shiru ne. Na uku shine kar ka manta da suna. Kar ka manta da suna. Kamar ko da mace ne kake magana da ita, ko namiji ɗan uwanka, ko ke mace kina magana da namiji, in kina yawan ambaton sunan shi, ko a haɗuwan farko kawai ki ambaci sunan mutum kai tsaye, zai sa mutum ya sake da kai. Abu na huɗu shine ka daina magana in baka da abun faɗi. In baka san me za ka faɗa ba, kada ka ma ka fara magana. Ka yi shiru ɗin ya fi. Saboda akwai yawan kuskuren da ake yi, mutum zai kama magana surutu, kama can, kama can, kama can, kama can, bai san ma menene yake faɗa ba. Shi kanshi in aka ce ya maimaita abin da ya faɗi, ba zai iya maimaitawa ba. Kai mai saurare baka san me ake faɗa ba, ina ya dosa, me yake so, wani saƙo yake so ya isar maka, duk baka san wannan ba. Abu na biyar, kar ka je kana magana akan abin da bai shafe ku ba. Kamar in kana magana da mace, magana bai shafe ta ba, bai shafe ka ba. Kamar magana akan siyasa, magana akan siyasa bai shafe ta ba, ba kowace mace ba ne take son ta dinga sanin me ke tafiya a siyasa, hiran siyasa ma gundurar da ita yake yi. Ko kuma ka dinga magana akan ƙwallo wanda ita ƙila ma bata taɓa zama ta kalli ƙwallon ba. Da dai makamantansu dai haka.